قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, tashar Sunna TV, Sunna leƙa gidan kowa. Muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci tare kuma da marabtanku na sake saduwa da ku a wannan darasi namu mai albarka, wato darasin a san gaskiya da ɓata. Wannan darasi darasi ne da yakan tattauna akan addinai, musamman addinin Musulunci da addinin Nasaranci, musamman akan Alƙur'ani da littafin Bible. Kuma mukan gayyato malamai masana a wannan fanni domin su ba da gudumawansu da irin abin da Allah ya hore musu. Kuma kamar yadda a wasu darussanmu na baya, in kuna tafe tare da mu don neman ƙarin bayani, tambaya, ko kuma cikin irin abin da aka ambata ka tabbatar, ko in ka ga ba haka ba ne ka yi ƙalubale, akwai lamban waya ta musamman da yake kan a akwatunan talabijin ɗinku, wanda da izinin Allah idan an buga za a tuntuɓi shi malamin namu da ke ba mu gudumawa a wannan fanni, kuma ƙofarsa a buɗe take a duk lokacin da aka buga a ɗayan wannan ko fatawa ko neman ƙarin bayani ko wani abu makamancin haka. Muna fata za ku taho tare da mu. Kafin nan, yau ma dai a cikin ɗakin namu na watsa shirye-shirye muna tare da Malam Shehu Usman Abubakar, wanda in kuna biye da mu a wasu shiri na baya da suka gabata mun tattauna akan abubuwa da dama. Kafin a ji menene tattaunawar mu ta yau, bari in marabci shi shehin malamin namu. Allah shi gafarta malam, muna maka maraba da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Masu kallo da sauraro, a wannan zama da izinin Allah za mu tattauna ne akan wani babi ko maudu'i, wato wanda muka yi masa take da dangantaka tsakanin addinin Musulunci da addinin Nasaranci. Kamar ka ce wannan zaman za ta yi ƙoƙarin ta gano menene ya yi kama a cikin addinin Musulunci da addinin Nasaranci. Kamar ka ce menene ya yi kama irin yadda ya zo a Alƙur'ani ya zo kuma a cikin littafi mai tsarki, littafin Bible. Wannan zama namu insha Allahu abin da za ta yi ƙoƙari ta yi nazari a kai kenan. Allah shi gafarta malam, ka ji darasin namu na yau.
Karamakallah.
Muna so mu ɗan tattauna ne game da dangantaka tsakanin waɗannan addinai guda biyu.
Na'am.
Mai yiwuwa ƙila ba za a rasa dangantakan ba.
Eh, ba za a rasa ba.
Yawwa, mai yiwuwa mu kanmu musulmai mun jahilci cewa muna da wasu nau'in ibadoji wanda akwai a littafinsu.
Na'am.
Ko ƙila su ma waɗanda ba musulmai ba sun jahilci haka ɗin. To muna fatan wannan zaman za ta zaƙulo mana idan akwai ire-iren waɗannan ɗin.
To.
Madalla. To amma farko za mu fara ne da tambaya.
To, akram.
Domin duk abin da aka ce addini, kai ko ba addini ban an ce da wani abu ginannen abu tsayayye, to da ka samu na da wasu sharuɗɗa ko rukunai ko ƙa'idoji ko ginshiƙai ko shika-shikai a wasu Hausan ma.
Na'am.
To ina ga zai yi kyau a gaya wa mai sauraro a karon farko, shi addinin Musulunci na da irin waɗannan rukunan?
Na'am. Na'am.
In akwai su, menene su?
Na'am.
Kafin mu zo ɗaya ɓangaren. Na'am.
To.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Wa ba'd, masu kallo da sauraron wannan shiri mai albarka a wannan gidan talabijin mai tarin alkhairi, wato Sunna TV. Ina mai gabatar da gaisuwa da kuma sallama irin ta addinin musulunci zuwa gare ku baki ɗaya, wadda take ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
A dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wani cikin ikonsa da ƙaddarawarsa da amincewarsa da kuma sauwaƙewarsa ya ba mu ikon halarta wannan bagire mai tarin alkhairi. Kamar da muka ji dai, a tattauna mu ta yau za ta yi tsokaci ne a kan waton dangantaka da take tsakanin addinin musulunci da kuma addinin nasara. Kuma babu shakka akwai inda ake samun waton kamanceceniya.
Na'am.
Kuma musamman da aka yi magana a kan abin da ya shafi rukuni. Waton rukuni, kamar da malam ya faɗa, shine wani abun da yake tallabe wanda ya ɗauki, ko kuma a ce a fila, wanda shine a kan shi ne addini aka ɗaura addinin ko kuma addini ya ginu.
Eh. Addini ya ginu.
To kowane addini ko akwai abin da ya gina shi. Wato akwai abin da aka yi amfani da shi wurin gina wannan addinin, wanda idan wannan abun ba shi to ba addinin.
Yauwa, kaman a nan ma ka amsa wani tambayan.
Eh.
Dama za mu ce me rukuni?
Na'am.
In an ce rukuni.
Eh. To to shine madalla, shine nake ƙoƙarin in fasa.
To sai na ji kaman Eh.
Wato wanda yake idan ba shi, kamar a ce a gini ne wanda ke da ginshiƙai guda huɗu.
Na'am.
To idan ka jaye ginshiƙin ɗaya, tunda su suke ɗauke da ginin, ginin zai sunkuya ne, zai faɗa. Saboda haka waƴannan abubuwan da suke tallabe da addini ko riƙe da shi su ne ginshiƙinsa, su ne rukunnansa. To kowane addini kuwa akwai abin da aka gina shi a kai.
Na'am. Kaman yanzu kenan kafin ka kawo rukunan.
Eh.
Idan suna da adadi fiye da ɗaya, kana nufin inda za a riƙe sauran a bar ɗaya, addini zai iya zamowa ya rushe bata karɓu ba?
Eh. Eh. A in dai aka riƙe sauran, aka jaye sauran aka bar ɗaya, ba zai ɗauki addinin ba.
Na'am.
Dole ne a iske kowannensu akwai shi, su za su haɗa su yi wannan addini.
Na'am. Na'am.
To idan ka ce ka zo ga addinin musulunci, addinin musulunci addini ne wanda aka gina a kan waƴannan rukunai ko ginshiƙai ko shika-shikai ko kuma abun nan dogarai zan kira su ko mai guda biyar, wayanda a kan shi ne ya dogara ko ya tsaya ko ya kafu ko aka gina shi.
Eh. Eh.
Na farko daga cikinsu na addinin musulunci kenan guda biyar ne wayannan ginshiƙan.
Na addinin musulunci biyar ne. Guda biyar ne. Na'am.
To na farko daga cikinsu shine waton shaida, mutum ya yi shaida cewa ba abin bautawa da gaskiya, ba abin da ya cancanci a bauta masa da gaskiya in ba Allah ba, face Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Sannan tare da cewa ka yi yadda, ka yi imani, ka amince, ka miƙa waya cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga kamar ga waɗanda ba su fahimci musulunci ba, so da yawa sukan fahimci musulunci cewa addinin ana bautan Muhammadu ne. Da yawa za su dibi Muhammadu ake bautawa, wani da yawa za ka ji ya ce ai a Ƙur'ani Muhammadu ya ce kaza.
Haka ne.
To shiga musulunci cikin abun nan rukunin musulunci din na farko shine ka yi imani da cewa Muhammadu fa sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, shi ba Allah ba ne kuma shi ba ɗan Allah ba ne,
Alaihi wasallam. Haka ne.
kuma shi ba abin bautawa ba ne, ba a bauta masa. In ka bauta ma Muhammadu to ka yi aikin banza kuma za ka ƙare ka shiga cikin hushi da azabar Ubangiji.
Subhanallah.
Wannan shine rukunin na farko. Shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi kuma bawan Allah ne, manzon Allah ne.
Eh, wato a wannan rukunin
Eh.
na farko ne amma kamar na ƙunshe da abu biyu.
Eh.
Ko da mutum zai shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Sai ya ce kuma bai yarda da Annabi Muhammadu ba.
Na'am. Eh.
Wannan shaidan ba ta yi ba.
To in ka ce haka nan, to har yanzu baka zama musulmi ba.
Subhanallah.
Saboda wayannan guda biyun tagwayen juna tare suke tafiya.
Na'am.
In ka tabbatar da wannan, ka kuma tabbatar da wannan. Idan ka tabbatar da ɗayan ka yadda ɗayan, to kai baka musulunta, kai ba musulmi ba ne. Da za ka ce eh, ka yarda da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka yi imani da shi, shi manzo Allah ne, bawan Allah ne, amma haka baka yarda Allah nan ba. To baka ce ko yin ba kenan.
Subhanallah.
To manzon wane kenan? Wani Allah? Bawan wane kenan? To tun nan ka yarda musuluncinka. Sannan ba za ka ce ka yi imani da Allah ba sannan ka ce baka yarda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kai haka kuma ka yarda musulunci ka, kai ba musulmi ba ne. Shi yasa tun farko muka ce cikin waɗannan rukunan ko ginshiƙan ɗaya duk aka samu ba shi, to ba addinin.
Babu addini.
Addinin ya rushe kenan.
Haka ne.
To a ƙaddara an samu ka amince, ka yadda, kuma ka faɗa ka yi imani cewa Allah ɗaya ne, shi kaɗai kamata a bayawa bauta, sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawansa ne, manzonsa ne. To kuma ya kasance ba ka sallah, ginshiki na biyu kenan.
To na biyu kenan.
Eh.
Na'am.
Bayan ka yi wannan, to kuma sai tsayar da sallah.
Na'am.
Wa'annan salon da ake ganin musulmi suna yi a alaƙal so biyar kullun a yini. A yi da safiya, a yi da rana, a yi da yammaci, a yi da dare, har sau biyu. To wa'annan su ne guda biyar. Wannan sallah ita ce ainihi waton tubali na biyu. A kira shi tubali ne ko kuma rukuni na biyu na musulunci.
Eh, haka ne.
To, kuma wannan sallah ɗin Ubangiji ne ainihi ya wajabtar da ita akan muminai.
Na'am.
Shi ya wajabta akan talikai, wato ina nuhin akan duk wanda ya, wato duk dai wanda Allah ya halitta ya wajabta masa sallah ɗin.
Na'am.
Sai dai kai in ka ƙi musulunci, ka je ka yi abin da zuciyarka ta baka ko abin da ka ga dama, amma ga abin da Allah ya aza maka matsayinka na halitta ta Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah yake cewa wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahum.
Na'am.
Ba wani abu da ke gani wanda Allah ya halitta a bayan ƙasa face yana wannan tasbihi ga Allah, yana zikiri, yana ambaton Allah subhanahu wataala, sai dai ku ba za ku gane ba. To saboda haka ita wannan sallah an azawa kowa ita, sai dai wanda ya fanɗare ya ƙi yi.
Allahu akbar.
To wannan shine rukunin na biyu.
Na'am.
A rukunin na uku kuma akwai zakka.
Na'am.
Wannan zakka ɗin wato za mu iske Ubangiji subhanahu wataala ya wajabta ta ne akan bayi. Na farko ya zama haƙƙi na Ubangiji a cikin dukiyar bawa. Na biyu hanya ce ta tallafa wa tattalin arzikinmu, kuma hanya ce ta taimakon kai da kai. Hanya ce ta rage ƙaƙanikayi, zaman banza da talauci a cikin al'umma. Wato wannan zakka daga cikin dukiya wanda yake da dukiya, akwai wani kaso na dukiyarsa wanda wannan kaso na dukiya ɗin akan cire shi kowane shekara idan dukiyar ta cimma kuma wani adadi wanda aka sa mata a shari'a.
Yawwa. Eh, na'am.
Ba wai kowace dukiya ake fitarwa zakka ba.
Eh, ba komai ne da mutum ya mallaka ba.
A'a, akwai adadi, ko nawa ne na kuɗi, ko nawa ne na dabbobi, ko nawa ne na abincin da ka noma, wanda aka iyakance idan ya kai jimillan kaza, to za a fitar da abu kaza game da shi.
Eh. Na'am, wato Allah shiga fata malam, faɗin abun ba a dukiya na kuɗi kawai ya taƙaita ba.
Eh. A'a, ba a dukiyan kuɗi kaɗai ba ne. Ba dukiyan kuɗi ba ne kaɗai ba ne, akwai dukiya na amfanin gona na abun da aka noma, sannan ma akwai dukiya ta dabbobi wanda ka mallaka.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Eh.
Kowane irin nau'in dabba akwai adadin ko nawa za ka mallaka ka fidda abu kaza daga cikin shi. Wanda ke duk wannan musulunci ya tanade. To ita wannan zakka taƙaice haƙƙin Ubangiji ne da ake ɗauka akan bayi waɗanda ke da wadata masu arziki, a bayar da ita zuwa ga talakawa waɗanda ba su da suke da buƙata. Kuma waɗannan talakawan ko kuma nau'in mutanen da ake baiwa zakka a musulunci, Ƙur'ani bai bar wannan maganan ba sai da ya bayyana mana daki-daki ɗaya bayan ɗaya.
Na'am. Har mutanen da da a ba su.
Har kalan mutane takwas da ake iya baiwa wannan.
Wato ba zaɓin ka ba ne in ka cire ka ba ma wanda ka so.
A'a, ba wai ka zaɓe kai ka cire kai ka dibi wanda kake so ka miƙa masa, a'a, waye cancanci a miƙa masa.
Eh, to amma malam da mu so mu ji su saboda ka san a cikin masu kallon mu akwai wanda ma fa ba su san hikimar musulunci game da wannan abun ba.
Eh. Na'am. To wannan har wa yau za mu same shi a cikin Alƙur'ani.
Da za mu duba sura ta 9, aya ta 36, Ƙur'ani Allah ya kawo mana irin waɗannan mutane guda takwas. Ya ce a sadaka ana ba da ita, innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakina, sai ce wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Wa'annan mutane guda takwas su ne aka sharɗanta a baiwa ainihi wannan zaka ɗin. Na farko a talakawa, wato fakirai da talakawa, wato musakai da fakirai. Sannan a innamal sadaqal fuqara wal masaki da wal amili da alaiha, sai waɗanda suke aiki kuma cikin dukiya din. Kaga hikimar musulunci a nan shine wanda ka bawa amana yayi ma aiki a dukiya kuma talakanka ne, wanda shi kan shi ya cancanci a bashi wannan zaka din, to a bashi wannan haƙƙi domin zai kare shi ga taɓa dukiyanka kai ma kanka. Sai wal mu'allafati qulubuhum, wanda kuma ake renon zukatansu zuwa ga karɓan addini kuma kamancin wannan, su ma aka isar da wannan abun nan zuwa gare su. Sannan kuma wurin da za a je yaƙi ko kuma wani tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, ɗaukar kalmar Allah kuma akan ba da. Sannan kuma ga waɗanda suke abun nan, akan ba da ita ga wanda ya cancanta saboda Allah. Sannan a wurin mai kuma
Wa fi riqabi.
Abun nan ba shi ba ne.
Wal Garimina.
Wal garimina ko su ne waɗanda suke da abun nan ko abun nan Suka ci, a'a, waɗanda ake biya bashi.
Suka ci bashi.
Idan ana bin ka bashi na kuɗi, sannan kuma baka da halin da za ka biya shi, kuma an matsa maka lamba, ana iya ƙaranka a kotu ko makamancin wannan, to sai a ɗauko wannan dukiya ko kuma in ce wannan zakkan da za a ba da, sai a biya maka bashi don a fidda kai a cikin kuncin da kake. Wato a aita halin dai za ka iske. Sannan na ƙarshe akwai wabn sabil, wanda yake ɗan hanya ne, matafiyi ne, guzurinsa ya yanke ne, ko da ko a ƙasar da yake ce inda ya baro shi miloniya ne ko mai dukiya ne, a wannan halin da yake na tafiya da guzurinsa ya yanke, ya cancanci a bashi wannan zakka. To idan ka duba zakkan nan fa taimako ne. Na farko an ce talaka, fakiri, an ce maka musaki, wanda yake kila bai mallaki abin da zai ci ba gobe, ya samu na yau ba na gobe, wani ma na yanzu ma din bai sani za ya karasa ya ci shi ba.
Allah.
To wannan ana bashi zakka, shi ma sai a gina shi. Kuma zakka ɗin nan akan ba da ita yadda shi ma mutum da aka baiwa kila wani shekara zai iya cirewa shi ma ya ba da.
Oho, ba irin yadda ake zakan mu
Idan ba wai ka ɗauko sai ka sa cikin envelope 200, 300, wannan bai yi ba.
Yawa, ɗari biyu, 500.
Gara ma duk zakkan naka ka haɗa gaba ɗaya, in kana haɗawa a baiwa mutum ɗaya ko mutum biyu, yadda su ma sun samu jari da kila baɗi su ma za su ba wasu mutum biyu.
Akwai gyara a wannan. Za su cire su ma. Allahu
To in ana yin haka, ana yin haka kaɗan kaɗan, za a wanke ko a cire talauci cikin al'umma.
Allahu akbar.
Kaga abun nan, sannan kuma kariyan dukiyanka cikin wal'amilin alaiha. Sannan nan kuma ƙoƙarin sawo mutane zuwa ga kyakkyawan tafarki wanda ake ganin ana iya jawo hankalinsu, su ma sai a isar da wannan zakka su amfana da ribar musulunci a inda suke zaune cikin musulmi. Wannan kaga yana da muhimmanci sosai. Sannan bayan haka, idan za ana ɗaukar kalmar Allah, kai ma ka ba da naka gudunmuwa yadda kai ma za ka yi musharaka da masu wannan aiki cikin addini, za a baka. Sannan wanda yake cikin matsuwa na bashi kuma an ɗebe masa wannan damuwa.
Allah.
Kaga wannan shi ma taimako ne. Ga wanda yake tafiya, maimakon a iske mai tafiya ne kan hanya sai ya tsaya wannan masallaci ko wannan mazauna ta mutane ko wannan yana roƙo, to in akwai zakkan nan sai a tallafa masa, kun shi ma sai ya ƙarasa zuwa gaba.
Haka ne.
Duk dai wannan ya duba ma'anan zakka din shine a yi ƙoƙari a taimakon kai da kai, a wankewa mutane damuwa da kuma talauci da suke cikin shi.
Haka ne.
Wannan shi yasa aka kawo institution na zakka a cikin addinin musulunci.
To zakka dai wajibi ne ko rukuni ne, don muna maganar rukunai.
Na'am.
Amma za ta iya zamowa ba akan kowa ba, tunda ka kawo batun dukiya.
Na'am.
Kila da wanda bai mallaka ba, baya da shi, dole sai ya nemo yayi kafin musuluncinsa ta cika.
Ba wanda ya aza maka cewa dole sai ka nemo dukiya ka yi wannan zakka kafin musuluncin kai cika. A'a, idan Allah ya kaddara maka kai mai dukiya ne irin wadda ta kai matsayin a mata zakka, to wannan yana wajibi a kanka.
Na'am.
To amma idan baka da wannan dukiya, to bata wajaba ba a kanka, amma kana nan akan duk lokacin da ka samu ta wajaba a kanka, zaka ma zaka fitar.
Na'am.
Irin wannan, to ai kamar wannan shi ma yana da alaƙa ko dangantaka da rukunin na biyar.
Na'am.
Wanda shine aikin haji. Shi ma ga wanda Allah ya sa yana da ikon tafiya ne.
To yanzu an gabatar, an faɗi na biyar kafin mu zo na huɗu kenan.
Kamun mu zo wurin shi, saboda yana da alaƙa ko kuma kamanceceniya da wannan na uku ɗin.
Na'am.
Shi zuwa abun nan aikin haji, shi ma ga wanda Allah ya hore mu abun tafiya ne.
Na'am.
Idan ba a hore ma abun tafiya ba, wanda ya wajabta maka dole dole sai ka je ka yi faɗi tashi ka je ka samu ka tafi. Ka ciyo bashi nan ka ce nan, ba wanda ya aza maka.
Haka ne.
Idan Allah ya hore maka tafiya ko kuma ya sa ma kila wani cikin yan uwa ko su a ganiya da tare da kai suka samu baka abin da zai iya isan ka, ka yi bar guzirin ka, sannan ka yi guzirin da kai tafiya. Kinan ka kula da gidanka tukuna.
Haka ne, haka ne.
Sannan don shine wajibi na farko a kanka, sai ka tafi can. To wannan duka in ka haka din yayi. Sannan na hudun da muka tsallake.
Eh, kafin sa, shi kuma hajjin nan malam, ana faɗa hajji, hajji, hajji.
Na'am. Na'am.
Ina ake zuwa kuma an je meye ake yi ne wai sunansa hajjin?
Na'am. To a ya ka je, abin da ake ce ma hajji ɗin nan dai shine a ziyarci ɗakin Allah da ke a garin Makka.
Na'am.
A Makka ne ake yin shi.
Eh.
Sannan wani ɗakin shine wanda Annabi Ibrahimu ya gina tare da ɗansa Ismaila.
Na'am.
Wannan ɗakin ɗin da ake magana, waton yana da kyau a fahimce shi sosai. Annabi Ibrahim dai na farko uba ne na al'umma gaba ɗaya. Da nasaran da musulmi duka duka dai can ne asalinsu, shine uba gare su. Annabi Ibrahim yana da mata guda biyu, Saratu da Hajaru.
Na'am.
Gehen Saratu aka samu su wa'annan Bani Isra'ila sun fito ta hanyar Ishaqa da Yaquba zuwa ƙasa.
Na'am.
Gehen Hajaru hanyar Isma'ila aka samu Larabawa. Saboda haka wannan duka ƴan uwan juna ne. Saboda haka tun da wannan ɗakin shi ya gina kuma ɗakin bautan Ubangiji ne, to tabbas ɗakin nan na kowa da kowa ne ya kai wannan ziyara. Kar ka ce a'a musulmi kawai, kuma a'a, kai ma ka musulunta kuma ka je ka yi wannan ziyara idan Allah ya hore maka. To a garin Makka ake zuwa, sannan ba a hajji ko ina in ba Makka ba.
Na'am.
Ko ina a duniya ba a aikin hajji idan ba Makka ba ne.
Eh.
Wannan magana ita kanta za ka same ta har a cikin Bible ai.
To.
Ai da za ka je a cikin Bible shi kan shi cikin littafin abun nan Zabura a sura ta 84 aya ta 5 zuwa ta 6, za ka ga hatta da garin Bakka ɗin an faɗa wurin. Ita wannan Bakka ɗin ma an ambace ta. Dama ka san Makka asalin da sunanta Bakka.
Haka yake.
A gane ko? Da za ka duba aya sura ta 3 aya ta nawa, ta 96 ne a cikin Alkur'ani, Allah ya kawo irin wannan magana, ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkati mubaraka.
Na'am.
Farkon gidan da aka gina, farkon gida wanda aka gina shine wannan ɗaki na Allah subhanahu wa ta'ala. Farkon ɗakin da aka gina na bautan Allah shine lallazi Bakka, shine wanda ke nan Bakka. Shine Makka. Shine farko, kuma Annabi Ibrahim ne ya fara ginin shi.
Na'am.
To wannan shine inda ake zuwa. Sannan in aka je can ana bautan Allah ne, ba ana bautan ɗakin ba. Sai daga cikin bautan Allah da ake akwai wannan ɗawafi da ake gewaya wannan ɗakin ana ambaton Allah subhanahu wa kuma Allah ne ya ce a yi haka.
Kuma Allah ne ya ce ai haka. Na'am.
Suna ɗaya daga cikin alamomi sha'air addini, wato alamomi na addinin musulunci.
Na'am.
Allah ne ya ce a yi haka, kuma Allah ake kira, shi ake bautawa, ba ɗaki ake bautawa ba. Daga cikin wannan shi ma kan yana nashi rukunai.
Na'am.
Wanda shi wannan ɗawafin na gewayen ɗaki na ɗaya daga ciki. Sannan sa'ayin da ake na Safa da Marwa, in ba su manta ba, in masu ware ba su manta ba, lokacin da Annabi Ibrahim ya kawo Hajaru na ya aje a wannan wurin na tsibirin na Arafa, wanda shine Babul ya kira da suna Mountain Paran, ya ɗauko ta ya kawo ta a Mountain Paran a cikin Farawa sura ta 21 aya ta 14.
Na'am.
Da ya ɗauko tare da ɗanta Annabi Ismaila na ya kawo ta wurin ya aje. Wannan tsibirin na Arafa, Mountain Paran, shi ma an ambace shi a cikin Farawa sura ta 21 aya ta 10 ita 21. An ambace shi don wurin. To tana neman ruwa da za ta ba ɗanta Ismail. Saboda haka tana ta kai kawo neman ruwa, shi kuma yana kuka. To kai kawo wanda take yi shi ake ta je can ta dawo nan, ta je can ta dawo nan, tana neman cikin wannan irin saharan ina za ta samu ruwa ta ba ɗan.
Ta je can ta dawo. Allahu akbar.
Wannan bayanin da ta yi, ta yi shi ne so bakwai. Kamin ta zo sai ga ruwa suna ɓuɓɓugowa ƙarƙashin ƙafansa inda yake kuka ɗin, wanda ake kira Zamzam.
Shi ma Babul ya ambaci wannan ruwan Zamzam ɗin a cikin Farawa sura ta 21 aya ta 19.
To. Oh, shi ma wannan ruwan. To.
Wa'annan su ne alama addini. To wannan sa'ayin da ake yi, aje a dawo, aje a dawo, wato kwaikwayo ga irin yadda Hajaru ta yi tare da umarnin Ubangiji.
Na'am.
To wannan abun yana ɗaya daga cikin shi ma rukunin aikin haji ɗin.
Allahu Akbar. Na'am.
To sai tsayuwa shi kan shi akan Arafa.
Haka.
Nan wannan tsibirin akwai wurin da ake ce mu Arafa, wannan mountain ɗin da ake tsayuwa, wanda shi wannan mountain ɗin ma shi ma Babul ya magana kan shi. Zamu zo ga wannan ɗin.
Na'am.
Babul shi ma ya magana akan shi.
Eh.
Tsayuwa wurin shi ma yana ɗaya daga cikin rukunin aikin haji ɗin.
Na'am.
Saboda haka aikin haji gaba ɗansa bautan Allah ne ake yi, Allah ake bauta, ba wani ba, ba ɗaki ba, ba dutse ba, ba wani gudane guda ba ne, ko ba wurin tourism ba ne, wurin wato buɗe idanu.
Eh. Na'am. Eh. Eh, haka ne, haka ne.
A'a, ba wurin yawon buɗe idanu ba ne, wurin ibada ne, kuma fila ne, rukuni ne na musulunci wanda in ya faɗi musulunci mutum ya faɗi matuƙa yana da hali.
Mm. Haka ne.
Amma in baka da hali bai wajaba ba a kanka.
Sai na ji abin ma yana da alaƙa kai tsaye da Annabi Ibrahim.
Eh. Na'am.
Domin ka ambaci guri kaza sai ka kawo shi, guri kaza sai ka kawo shi.
Eh. Na'am.
Wato rukuni ne wannan.
Eh, rukuni ne ƙwarai da gaske.
Wanda yake da dukiyan ya je da komai na ya je, in bai je ba ya ƙi da gangan ko ya yi inkarin zamowansa wajibi, shi ma addini za ta iya rushewa.
Eh. Ƙwarai da gaske. Eh, ƙwarai da gaske. Shi ma addinin shi zai iya rushewa ƙwarai da gaske.
To za mu dawo na huɗun?
Eh, to na hudun kuma a tunda dama mun ce biyar ne.
Cikato. Eh.
Mun kawo na farko, mun kawo na biyu, mun kawo na uku da na biyar.
Eh. Eh. Yawwa.
Sauran na huɗu muka tsallake shine a azumi.
Na'am, na'am, na'am.
Wannan azumin da ake yi a watan Ramadan, wata na tara cikin watannin kalandar musulunci.
Na'am. Oh to.
Shi ne ake kiran watan Ramadan.
Oh, a wani keɓantaccen wata ake yi.
Eh, wato wani keɓantaccen wata ne da ake kira Ramadan, sunansa kenan.
Sunansa. Na'am.
Ana kiransa Ramadan cikin watanni guda 12 da suke cikin addinin musulunci, kalandar musulunci.
Na'am. Na'am.
Dama Allah ya gaya mana game da waɗannan watannin a cikin Sura 9 aya ta 36.
Na'am.
Allah yake cewa inna iddatash shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal zuwa ƙarshen aya.
Mm. Na'am.
Cewa lalle ne sanannun watanni a wurin Allah su ne guda 12 ɗin nan. Shi yasa ma a cikin Alƙur'ani da za ka duba farkon Ƙur'ani sura ta farko har zuwa sura ta ƙarshe, Allah ya ambaci kalmar ash-shahru ash-shahru sau 12.
Mm. Na'am. Ikon Allah.
Kaga wannan na ɗaya daga cikin mathematical and logical miracle of the Quran.
Na'am.
Da za ka duba za ka ji an ce ai akwai kwanaki ga shekara kwana 360 ke akwai, ko 365 ke akwai a shekara.
Na'am.
To za ka diba Ƙur'ani farkon ka zuwa ƙarshe, za ka iske al-yawmu al-yawmu sun ya bayyana a Ƙur'ani so 365.
Na'am.
To za ka iya samun irin wa'innan mathematical miracle ɗin in lokacin yin su ya kamata ya zo za mu yi amfani, za mu bayani kansu.
Eh.
To za ka iske dai a yanzun nan muna magana akan azumin Ramadana ne.
Haka ne. Eh, to yaya kaifiyan azumin yake a musulunci?
Eh. Eh, to a musulunce da ake azumin, waton shi azumi na farko dai ibada ce wadda Allah ya wajabta akan bayinsa, ya farlanta a kansu.
Mm. Haka. Haka.
Kuma ya shine ma'anansa kame mutum ya kame bakinsa daga ci da sha da kuma shawace-shawacensa wanda ya haɗa da jima'i da makamancin wa'annan.
Mm. Na'am.
Da farkon ketowar alfijiri.
Eh.
Fitowar alfijiri shine a kamin sallah asuba, kamin haske na wayewar safiya ya fito, to kana iya cin abinci ka sha har zuwa wannan lokaci.
Mm.
Amma da zarar wannan hasken na wayewar safiya ya taso, to za ka bar cin abinci, za ka bar shan abin sha, za ka nisanci iyalinka ta hanyar jima'i da makamancin wa'annan a har lokacin da rana ta faɗi.
Na'am.
Wato zuwa sunset kenan.
Eh.
Rana na faɗuwa, to ka samu dama ka ci, ka sha kuma ka kusanci iyalinka.
Wato in rana ta faɗi wannan ibadan dai mai suna azumi ya cika kenan.
Eh, ya cika kenan.
Na'am.
Amma ba kaman a yadda wasu da ke addinin Nasara suke ba, abinci a ba ci amma ka iya shan ruwa kuma ka ci da shi wannan baka cin komai.
Eh, to me yiwuwa in mun zo wajen menene dangantakan ko kamanceceniyan ma duba su.
Za mu duba wa'annan. Eh, to wannan dai kusan shi ne.
Eh.
Bayan wannan Ramadan ai akwai azumi, ba wai shi kaɗai ne azumin ba.
Na'am.
Akwai azumin sunna wanda ake iya yi wasu lokuta waɗanda kuma musulunci ya yarda kuma ya keɓance ka, ana iya azumi a cikinsu.
Eh.
Kamar ranar Litinin, ranar Alhamis ana iya yin wannan.
Mm.
Sannan idan ka koma cikin kila watan Muharram, watan farko, za ka iske akwai 9, 10 ga wata a Ashura da kuma Tasu'a, wannan ai recommending nasu.
Mm. Mm. Mm.
Kamar ranar Arafa ɗin ga 9 ga watan abun nan Zulhijja shi ma ana yin wa'annan, wato wata na 12.
Mm. Haka ne.
Da makamanta irin wa'annan lokuta da musulunci ya keɓance, su ma ana iya yin azumma, amma ba don sun waje ba sun zama tilas ko wajibi ai ba.
Haka ne.
Amma ƙarin falala in ka yi akwai amfani da za ka iya samu, akwai gafaran zunubi, akwai kuma larar da za ka iya samu a ciki.
Haka ne.
Wannan shine ma'anan azumi. Kuma a taƙaice wa'annan su ne wato Rukunai ko kuma shika-shikai ko pillars na musulunci.
rukunai.
A ƙarƙashin waɗannan ne aka gina musulunci.
Na'am. To dama bayani ba zai yiwu ka ɗauki kowanne ka yi bayaninsa filla-filla ba, sai dai suna da darussansu a kuma wasu darussa na daban.
Ƙwarai da gaske. Eh, na daban, ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah. Kamar yadda ka ambato, tun da darasin namu muna faɗan dangantaka ne a tsakanin addinan guda biyu.
Na'am.
To a gefe guda fa, su a addinin Nasara suna da wani rukunai wanda su ma shine ginshiƙai da ya riƙe addinin.
Eh, to a ɓangaren addinin Nasara su ma suna da wannan rukuni ko ginshiƙi wanda shine a kansa ne aka gina addinin nasu. Kamar misali ginshiƙan da aka gare su kusan guda uku ne tal-tal-tal, su ba su kai biyar kamar na musuluncin ba. A ginshiƙi na farko shi suka ce ma wato incarnation, cewa Ubangiji ne ya yi transforming, ya canza ya zo a siffan mutum. Kamar Yesu Almasihu, imanin da wannan rukuni ne. Shi aka ce God incarnate, wato incarnation, Ubangiji ya canza ya dawo siffan mutum, ya zo da siffa ta Yesu Almasihu. To wannan rukuni ne wanda kowane Kirista ake bukatan imanin da haka din. Sannan bayan wannan akwai Trinity. Wato kai imani da Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhi Mai Tsarki. Ka imani da akwai Allah wanda shi shine uban gaba ɗaya, sannan ɗan ma shi ma Allah ne, sannan Ruhi Mai Tsarki shi ma Allah ne. To idan ka duba an ce Allah ɗa, Allah Uba, Allah Ɗa. To kaga Allah Ɗa ɗin nan shi ma yana da munasaba, wato yana da dangantaka da cewa wancan rukunin na farko na imani da incarnation, wato Ubangiji ya dawo cikin siffan mutum.
Haka ne.
To shine har yanzu suka haɗe na farko. Sannan a na ƙarshe shine abin da suke cewa redemption.
To.
Redemption shine waton yayewar zunubi. Waton mutum duka yana tare da zunubi. Kuma in ma dai zunubi wanda Annabi Adamu ya yi na cin itaciyar da aka hane shi.
To.
Zamansa na uban al'umma baki ɗaya, duk wanda aka haifa, duk wanda ya zo ya zo ne daga tsatson Annabi Adamu. To yana tafe da wannan zunubin da Annabi Adamu ya yi. To imani da Yesu Almasihu ya zubar da jininsa domin ka, domin yayewa wannan zunubi, shi zai yaye maka wannan laifin naka da duk wani laifi da ka aikata.
To.
Shi aka ce ma redemption. To wa'annan abubuwan guda uku a kansu ne wannan addinin Kirista ya ginu, sai dai akwai maganganu da yawa a kansu.
Redemption. Na'am. To Allah shiga fata malam, sai na ga darasin mun kaman shin sunan da muka bashi yayi kuwa? An ce dangantaka. Wannan rukunin su biyar ne.
Na'am.
Wannan uku ne.
Na'am.
To sai ban ga wani fiskar kama ba, ko kana ganin na musuluncin ya akwai wani gurin da ya kama da waɗancan?
Na'am, to ina ganin ban ga illa ga wannan taken da aka wannan darasin ba.
To.
Saboda idan aka duba akwai wa'annan rukunai na musulunci da aka faɗa Guda biyar, kowannensu ana iya tsamo shi daga cikin karantarsuwan Bible.
guda biyar. Kowane ɗaya daga ciki?
Kowane ɗaya daga cikinsu za a tsamo shi daidai yadda shike a cikin Bible.
To har su sallah da su zakka da ka ambata.
duk gaba ɗaya za a tsamo su a Bible. Kaga nan wurin akwai dangantaka kenan.
In dai aka tsamo akwai.
Sai dai dangantaka ta ɓangaren karantarsuwan musulunci ko wa'annan abubuwan da karantarsuwa ta littafinsu. Amma ba ayyukansu da suke aikatawa ba.
Na'am.
Don da za mu zo wajen rukunan nasu su kuma, za mu iske karantarsuwa ta Bible ɗin ta yi Allah wadai da waɗannan rukunan kuma ta ƙaryatar da waɗannan rukunan.
Na'am.
Haka ma karantarsuwa ta Ƙur'ani ta ƙaryatar da waɗannan rukunan, saboda haka ba su yi daidai da karantarsuwar Ƙur'ani ba, ba su yi kuma daidai da karantarsuwar Bible ba. Amma rukunan musulunci akwai su kacokal cikin Bible ɗin.
To Allah shiga fata malam.
Na'am.
Kafin mu zo wajen rukunan musuluncin. Wancan rukunai da ka ambata na addinin Nasaranci ko wanda yake a Ayyukansu na yau da kullum.
Na'am.
Ka ce Bible da kansa ya yi Allah wadai da shi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ƙur'ani ma haka.
Ƙur'ani ma haka.
To mu fara jin wannan mana kafin mu zo wancan abun mamakin da kace duk akwai.
To da za mu duba wa'annan, za mu ga na farko suna cewa incarnation.
Yau bari a ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya.
Wato cewa Ubangiji ne ya yi transforming, ya canza ya zo siffan mutum. To na farko abin da za mu fara faɗa a nan shine a cikin littafin Malachi. Littafin Malachi littafi ne na ƙarshe cikin tsohon alkawari. Shi ake kira Malaka. A sura ta 3 a cikin littafin nan, aya ta 9, Ubangiji yake cewa ni Ubangijinku ni ba na canzawa.
To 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 to.
Ni Ubangijinku ni ba na canzawa. To in Ubangiji baya canzawa, to Ubangiji ku ba zai shigo cikin siffan mutum ba. Sannan a bayan haka ɗin nan, zowon Ubangiji cikin siffan mutum na kasace a matsayinsa shi Ubangiji shi kansa.
Haka ne.
To na ji Ubangiji ne ya zo siffan mutum, shi ɗin ne da kanshi. To lokacin da aka kashe shi kwana 3 yini 3, na Ubangiji yake?
A shi ɗin ne.
Saboda littafin Matta sura 12 aya 39 zuwa 40 sun tabbatar ya mutu kwana 3 yini 3. To lokacin da ya mutu, Ubangijin ne kenan ya mutu? To ina wancan wake kula da duniya? Sannan ai lokacin kamin ya zo ya zauna cikin cikin Mairamu. Shin Ubangiji ne ya zauna cikin cikin Mairamu har lokacin da haihuwarsa ya yi?
Ko kusa.
Bible ya ce ya zauna cikin cikinta har lokacin da lokacin haihuwarsa ya yi a cikin littafin abun nan Luka sura ta 2 aya ta 6. Wato a lokacin da suka ce when the period was accomplished, when the time was accomplished na haihuwansa aka haife shi, lokacin da lokacin ya cika.
Haka.
To idan muka ɗauki wannan magana ta Bible, lokacin da lokacin ya cika, to menene lokacin zama ɗa a cikin cikin mahaifiyarsa? Wata 9 misali. Sannan Ubangijin ne ya zauna a cikin cikin tana yawo da damuwa da jin ciwon naƙuda, kamar da littafin Revelation, wato ruwaya ta Yohana, ya tabbatar sura ta 12 aya ta 2. Sannan ya fara yana jinjirinsa ƙarami har yana shan maman mahaifiyarsa. Duk Ubangijin ne ke canzawa? A cikin littafin Luka sura ta 11 aya ta 27 ya sha maman mahaifiyarsa. Duk wannan duk Ubangijin ne? Sannan Ubangijin ne ya zo cikin siffar mutum har bayan kwana 8 aka yi masa kaciya. Duk Ubangiji ne aka wa wannan? Duk wani abin da ya kamata hankali kansa ya lura ya duba ne. To a ce Ubangiji ne canza ya zo yana ɗaukar irin wannan walakanci ko walakantar rayuwa har ya kawo wannan matsayi. To Ubangiji ya sha da ƙarfin haka.
Haka ne.
Saboda haka maganan cewa Ubangiji yana canzawa ya zo cikin wata siffa ba shi.
Haka ne.
To kamar suke rayawa cewa wato Ubangiji yana son wato ya ceci al'umma ne.
Duk muna wancan aƙidan na farkon ne?
Eh, ina son ceton al'umma ne, shi yasa ya sauko da kansa ya komo daidai level na al'umma na mutane. Saboda wato idan abun nan mutum na son ya ceci wasu mutane, ko da dabba ce, to za ka iske dabban nan yar uwarta za ta shigo cikinta kamanta ta cece ta. Saboda haka shi yasa ya sauko domin ya taimaki al'umma. Sannan sun tabbatar da Yesu Almasihu wannan kwana 3 da yini 3 da ya Yesu ne cikin wuta don ya ɗanɗani wannan wutan ya dawo ainihin ya ceci al'umma baki ɗaya. So duk wa'annan abubuwa Ubangiji ne Yesu. So wannan ya kamata mu gano cewa rukuni ne nasu wanda bai da wani tubali, bai da madogara, bai da wurin da za a aza shi a ce wannan wani abun nan abun rukunin addini ne.
Haka ne.
In dai addini na Ubangiji ne. To abu na biyu daga ciki shine wannan rukunin na farko kenan. A rukunin na biyu mun ce
Kafin mu je rukunin su na biyun, dama ka ce da Bible da Alƙur'ani duk sun musanta wannan.
na'am, Kwarai da gaske.
To ka kawo mana na Bible. Ba za a goya da Ƙur'anin ba, mu wuce wannan sai mu je na biyu.
A Ƙur'ani ai wannan kusan in ce wadihi ne.
Na'am.
Abu ne wanda shike bayyananne. Subhanahu wata'ala shi ba mutum ba ne, sannan kuma baya da kama da mutum, bale a ce ya canza ya komo siffar mutum.
Laysa kamithlihi shay' wa huwa abun nan samiul alim, kamar da ya zo a cikin Alqur'ani a sura ta 42 aya ta 11. Haka ma ya hito a cikin Alqur'ani sura ta 112 aya ta 4 cewa walam yakul lahu kufuwan ahad, ba ɗaya wanda ya kama da Allah, kuma ba wani wanda ake daidaitawa ko kamanta shi da Allah subhanahu wataala. Saboda haka Allah ba a kamanta shi da mutum don ba mutum ba ne.
Na'am.
Saboda haka Qur'ani shi ai dama yayi magana a bayyananna wadda ba ta da lungu akan abin da shafi wannan.
Haka ne.
Sai dai matsalan kawai su da suka yi imani da haka ba su imani da Alkur'anin ba. Sai mu tsakulo musu hujjoji daga littafin su, mu tabbatar musu littafin su ma bai da wannan karantar suwa din ba.
Eh, haka ne. Haka ne.
Kamar
Za mu je, na ji kaman zaka Yawwa, na'am.
To mu je ga rukuni na biyu. Na'am. A rukuni na biyu kuma yi magana akan waton Trinity. Shi wannan Trinity cewa Allah ɗa, waton Allah Uba, Allah ɗa, Allah Ruhi mai tsarki. To ita ma wannan karantarsuwar ana iya samun ta ne kace kan a cikin abun nan littafin King James Version, wanda shi ma shine na farko wanda aka fara fassarawa cikin yaren Turanci, a cikin wasiƙa ta farko ta Yohana Sura 5 aya 7. "For there are three that bear record in heaven, God the Son, God the Father, and God the Holy Spirit, and these three are one." Cewa akwai uku wanda suke wato kamar shaida a sama, shine Allah ɗa, Allah Uba, Allah ɗa, Allah Ruhi mai tsarki, sannan duka ukun ɗaya ne. To wannan karantarsuwa tana cikin wato wani irin confusion ɗin da mutane suka kasa ganewa. Kuma Ubangiji ya ce a cikin Bible cewa God is not the author of confusion but of peace.
Allah shiga bata malam, kafin ka kawo Bible din, dan so wannan aƙidan ta Trinity din da ka faɗa, bi shi da wani aya mana, tunda ka ce Bible ya musanta, Ƙur'ani ya musanta.
Na'am. Akwai
Sai ka kawo na abin nan din nasu daga baya.
Akwai ayoyin Ƙur'ani da za mu duba sura ta 4 aya 171. Allah yana cewa ya ahlul kitab la tagalu fi dinikum wala taqulu ala allahi illa alhaq innamal masiha isa ibn maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila maryam ruhun min fa aminu billahi wa rasulihi wa la taqulu thalatha intahu khairul lakum innamallahu ilahun wahid.
Allah.
Kaga wannan aya ta hito wadiha.
Eh, sosai.
Ya ku a wani ahlul kitab, ma'abuta littafi, su ne Yahudu da Nasara kenan, mabiya ya Annabi Isa da kuma Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah yake cewa kada ku wuce iyaka ga addinin ku, ku da kada ku yi magana game da Allah sai dai gaskiya. Idan za ku yi magana kan Ubangiji ku faɗi gaskiya, cewa lallai ne Yesu Almasihu, innamal ya Masiha Isa ibn Maryam rasulullah, shi manzon Allah ne, kuma wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kalman Allah ne da ya jefa wa Maryamu, shine kasance cikin Maryamu ya kasance, kun fayakunu. Da mu yi magana cikin darussanmu na baya kan kun fayakunu. Allah ya ambaci wayannan mutane wurare da dama a cikin Alkur'ani, kamar misali na ce sura ta 16 aya ta 40 Allah ya ambaci wannan. Sannan ya dawo kuma a cikin sura ta 36, wato aya ta 84 Allah ya ambaci wannan. Da dai sauran wuraren da Allah ya ta magana, kamar sura ta 19 aya ta 35, nan ma ya ambaci wannan, inda yake cewa abun nan, ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqul lahu kun fayakunu. Bai kasancewa ga Allah ya riƙi ɗa, amma idan ya yi nufi ga yin abu zai ce kun kasance, sai ya kasance.
Haka ne.
Kaga wannan haka ne.
Haka ne.
Sannan mun faɗa cikin sura ta 11 aya ta 40, Allah yake cewa inna ma qauluna li shay'in idza aradnahu an naqul lahu kun fayakun. Umarnin mu akan abu idan mun nufin mu yi shi sai mu ce kasance, sai ya kasance. Sannan can kuma cikin sura ta 3 aya ta 59 ya wannan magana, yace aya ta 59 yace abun nan, inna mathala Isa inda Allahi ka mathala Adam khalaqahu min turab summa qala lahu kun fayakun. Duk wannan dai Allah ya ta faɗa cewa haka yake ainihi gabatar da halittarsa.
Haka ne.
Shi yasa can yake muna kada ku wuce iyaka a cikin addininku, kada ku yi magana game da Allah sai dai kawai gaskiya.
Haka ne.
Cewa lalle ne Yesu Almasihu manzon Allah ne, kuma kalman Allah ne da ya jefa wa Maryam da kuma ruhi da girsa. Yace saboda haka wato fa aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzanninsa.
Sai ce wala taqulu thalatha. Kada ku ce Allah shine cikon alloli uku. Cewa Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhi Mai Tsarki, kada ku ce haka. In tahu, ku bari. Ku hannu da yin haka. Innama a wannan in tahu Khairul lakum shine ya zama alkhairi gare ku, saboda innamallahu ilahun wahid.
Khairul lakum. Allah.
Saboda lalle shi Allah guda ne, ba uku ba ne. Don in ka ce Allah mutum, Allah wato Allah Uba, Allah Ɗa, Allah Ruhi Mai Tsarki kuma duk gudana, wannan ai akwai confusion.
Akwai tufka da walwala.
Wato abun nan ko me aka ce ma confusion ma da kalmar Hausa?
Shine kaman tufka da walwala ɗin kenan.
To akwai tun ƙara walwala da kuma wato ruɗewa, ruɗani. Akwai ruɗani a cikinsa. Sannan idan mun koma kuma har yanzu a cikin Alƙur'ani a sura ta 5 aya ta aya ta 73, Allah yake cewa laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha.
Na'am. Eh, to in kai wannan misalin yayi malam. Na'am.
Haƙiƙa wa'annan sun kafirta, ba su yi imanin da Ubangiji ba, wa'anda ke cewa Allah shine cikon alloli guda uku. Kaga wa'annan kai tsaye Alƙur'ani ya yi magana ya karatar da wannan, kuma Alƙur'ani wannan ba a da wannan karanta suwa ba gaskiya ba ce.
Eh, wannan kai tsaye magana a fili. Eh. Eh, haka ne.
To su ma can din da aka yi wannan magana a cikin wasiƙa ta farko ta Yohana Sura 5 aya 7, wa'annan kiristocin shugabanni su 82 da suka dawo suka sake maimaita bitan littafin King James Version, da suka yi Revised Standard Version, sun cire wannan a matsayin kurakuran da aka samu a cikin King James Version.
Yawwa.
Ba su yi da wa'annan maganganu ba.
Na'am.
To sannan da za mu dibi da al'amarin yake tafiya shi kan shi.
Eh.
A lokacin da ake cewa Yesu Almasihu ya zama ɗa ga Ubangiji, abinda Bible ke cewa cikin littafin Matta Sura 3 aya 16 zuwa 17, da littafin Luka Sura 1 aya 16 shi ma zuwa 17, sannan kuma da littafin Matta Sura 17 aya ta 5, haka kuma da littafin Markus Sura ta 9 aya ta 7, haka kuma da littafin Markus Sura 1 aya 10 zuwa 11, haka kuma da littafin Peter na biyu Sura 1 aya 17 zuwa aya 18.
Na'am.
Wayannan littattafan gaba ɗaya sun nuna lokacin da ake wa Yesu Almasihu wankan tsarki, cewa sai ga Ruhi Mai Tsarki yana saukowa kamar kurciya. Sannan sai ga muryan Ubangiji can daga sama tana cewa wancan ɗana ne, ƙaunataccen ɗana.
To.
To idan ka duba wannan, an ce Allah ɗa, Allah Uba, Allah Ruhi Mai Tsarki, kuma duk waɗannan guda ne, ba su da bambanci. To ga ɗanan ƙasa ana mai wankan baptisma, sannan ga ruhi can na saukowa kamar kurciya daban yake, sannan ga Ubangiji can murin shi na fitowa daga sama. To sun zama ɗaya kenan? An samu duka waɗannan three different entities ne, gaba ɗansu daban-daban suke. To lokacin da aka kashe Allah ɗa, shin shi Allah Uba ya mutu?
A raya wasu.
A riya wasu. Sanda aka kashe Allah ɗa, shi Allah Uba ya mutu? Shi Ruhi Mai Tsarkin nan ya mutu? Kamin zowan Allah ɗa, ai akwai Ruhi Mai Tsarki, ko babu shi? Ina tare da Zakariya, annabi Zakariya, ina tare da Annabi Dawuda tun kamin zuwan Yesu Almasihu. Zabura ta tabbatar da haka, Sura ta 51 aya ta 11. Sannan bayan ma ya mutu ya tafi ya bar Ruhi Mai Tsarki. Sannan bayan ya mutu, wa ya tashe shi? Inda shi Allah ɗa da Allah Uba duk guda ne, ba mai iya rayuwa ba da ɗayansu ba. In duka ɗaya ne, to lokacin da ya mutu yaya aka yi, wa ya tashe shi?
To fa.
Babul ya tabbatar da Allah Uba ya tashe shi. To shi yasa shi, me yasa shi bai mutu ba? Kamata ya tunda wannan ya mutu kuma duk guda ne, shi ma a iske wancan ya mutu.
Eh.
Sai gashi bai mutu ba, shi ya tashe shi bayan kwana 3 din. Wannan magana ita ma tana cikin Ayyukan Manzanni Sura 2 da 24 da kuma Sura ta 2 aya 32.
Na'am. Na'am.
Duk sun tabbatar da Ubangiji ne ya tada Yesu Almasihu bayan mutuwansa. Sannan idan shi Allah ɗa da Allah Uba da Allah Ruhi Mai Tsarki duka ɗaya ne, lokacin da Ubangiji yake magana cikin littafin Ishaya Sura 44 aya 6, yake cewa "I am the first and I am the last and there is no one else." A aya 8 ya ce, "Is there any God beside me?"
Ya yi tambaya, ina Yesu Almasihu yake a matsayinsa na Allah ɗa? Ina Ruhi Mai Tsarki yake da ba su an samu Ubangiji suka ce eh ga su ba? Ya ce ina, is there any God beside me? Sai ansa, akwai wani Ubangiji bayana? Sai ce there is not, I know not any, ba kowa, ban san ɗaya ba. Sannan lokacin da aka wa Yesu Almasihu tambaya, kamar irin tambayar da aka wa Annabi Musa alaihi salam lokacinsa, tana nan cikin Maimaitawa Shari'a ko Kubuwar Shari'a Sura 6 aya 4.
Na'am.
Yahudawa suka tambaye shi, wace ce doka ta farko mafi inganci? Ya ce musu doka ta farko mafi inganci shine Allahnmu ɗaya ne, Allahnmu ɗaya ne. Ya ce sannan wannan dokar ku bi ta da kyau, ku tunani a kanta, ku koma gida ku karantar da ita ga 'ya'yanku, a rubuta ta a kan hannu ta zama shaida ga hannun mutum, sannan ku rubuta a tsakanin fuskanku, tsakanin idanunku, su zama shaida a kanku, sannan ku rubuta a ƙofar gidajenku da kuma gate ɗin gidajenku cewa Allah ɗaya ne. Annabi Musa ya wannan magana a cikin Maimaitawa Shari'a Sura ta 6 aya ta 4 zuwa aya ta 6.
Na'am.
To aka wa Yesu Almasihu irin wannan tambaya shekara 600 bayan wucewa Annabi Musa alaihi salam. Wannan tambayar da aka yi mai tana cikin littafin Markus Sura ta 12 aya ta 28 zuwa aya ta 29. Suka yi mai tambaya daidai irin wannan, wace ce doka ta farko mafi inganci? Sai Yesu Almasihu ya ce musu dokan nan ta farko mafi inganci shine Ubangijin nan namu Ubangijinmu ɗaya ne. Ubangijinmu har da shi kenan Ubangijinsa.
Haka ne.
To ashe Ubangiji na haihu na yin wani Ubangiji?
Ko kusa.
Sai yi wani Ubangiji ya wani Ubangiji? Sannan in Yesu Almasihu da shi da Ubangiji duka ɗaya ne, in Allah ɗa da Allah Uba da Allah Ruhi Mai Tsarki ɗaya ne, to me yasa lokacin da aka tambaye Yesu Almasihu yaushe ne duniyar nan za ta tashi? Yaushe ne ranar tashin alkiyama? A cikin littafin Lukas Sura ta 13, a abin nan Markus Sura ta 13 aya 32, da kuma littafin abin nan Matta Sura ta 24 aya 36. Ya ce wannan ranan da wannan yinin ba wanda ya santa. Ya ce mala'iku a sama, kaga Ruhi Mai Tsarki ya shiga ciki, ba su sani ba. Sannan ni kaina ɗin ban sani ba, Ubangiji ne kaɗai ya sani. Wani Ubangiji ba ɗaya suke ba?
Yayin da suka faɗa ba.
Ba shi da Allah ɗa da Allah Uba duka ɗaya ba ne?
A raya wasu.
To yaya aka yi Ubangiji ya san sanda za ta ƙare, shi ɗin bai sani ba? A lokaci ɗaya yaya aka yi a cikin littafin Matta Sura 19 aya 16 zuwa aya 17, da littafin Markus Sura 10 aya 17 zuwa 18, da littafin Luka Sura 18 aya 18, da aka ce masa managarci, ya ce don me kuka kira ni managarci? Ba wanda yake managarci in ba Ubangiji ba shi kaɗai. Ya aka yi ce Ubangiji shi kaɗai, shi kuma shi ma Ubangiji ne? Me yasa da aka zo shi ɗaya ce ya duka ya masa bauta a cikin littafin Matta Sura 4 aya 10, aya 8 zuwa aya 10, ya ce musu ka je ka jaye kai shi ɗan ne, ba a bauta wa kowa sai Ubangiji, na rubuce a littafi Ubangiji kaɗai ake wa bauta. In shi Ubangiji ne, me yasa ya hana a yi masa bauta da ake wa Ubangiji bauta? Sannan me yasa lokacin da ana son a kama shi a yi mai kisa, ya faɗi a goshinsa yana addu'a yana cewa ya Ubangiji ka ɗauke mini wannan mutum? Shi Ubangiji ne? Wa yake kira yana addu'a ga wani Ubangiji?
Gaskiya ne.
Sannan Bible ɗin ya tabbatar da shi aiko shi aka yi, ashe Ubangiji na aiken wani Ubangiji? Kaga ya zama shi manzo ne ga Ubangiji.
Haka ne.
Wannan maganan manzanci na Yesu Almasihu akwai shi a wurare da dama a cikin Bible. Ka diba cikin littafin Matta Sura 10 aya ta 40. Ka diba cikin littafin Markus Sura 4 aya ta 18 da abin aya ta 8, da littafin Markus Sura 9 aya 18. Sannan ka dawo ka duba cikin littafin Yohana Sura ta 4 aya 34, da kuma cikin littafin Yohana Sura ta 5 aya 24, da ta aya ta 30 da aya 33 da aya 37. Duk sun yi wannan magana. Ka duba cikin Yohana Sura 6 aya 38, aya 39, aya ta 40, aya ta 44, aya ta 57, da kuma littafin Yohana Sura ta 7 aya ta 16, Yohana Sura ta 7 aya ta 18, Yohana Sura ta 7 aya ta 26.
Gafarta malam. Hujja kan ai ɗaya ma ya wadatar.
Yohana Sura ta 7. Ga sunan ma sun fi a ƙirga da yawa aka tabbatar da manzon Allah shi Ubangiji.
Birjik. In ko ɗaya ne ma aka samu yayi.
To Ubangiji na aikin wani Ubangiji?
Ko kusa.
Kaga duk wannan ya nuna cewa shi da Ubangiji ba ɗaya ba ne.
Sannan gashi ya yi magana a Yohana Sura 5:30, ya ce, "I can of my own self do nothing." Kuma gashi can Bible ya ce a Matta Sura 19 aya 26, "With God all things are possible." To shi ma ɗaya yake da Ubangiji.
Haka ne.
To wayannan dai sun tabbatar da cewa wannan batu maganan cewa Yesu Almasihu ya zo abin Trinity, shi da Ubangiji da Ruhi Mai Tsarki duka ɗaya ne, a kawar da ita.
Trinity.
Sai abu na ƙarshe wanda yake shine
A na ƙarshen wato yanzu duk waɗannan ayoyi da ka kawo da bayanai na rushe wancan rukuni ne na Trinity.
Ƙwarai da gaske.
Bayan mun yi rukunin farko, mun yi na biyu, yanzu abin da ya rage rukuni na uku ne da mu shiga. Shin menene shi? Da ka daɗa tusa mana wannan rukunin, mu samo abin da ya rushe shi a musulunci kafin mu zo mu raka da abin da ya rushe shi a littafi mai tsarki. Amma a darasi na gaba.
To Allah shi mu.
Domin ka koro bayanin malam, ina jin kai baka san ma lokaci yayi ba. Lokacin da aka ɗiba wa shirin, masu kallo da sauraron mu, lokaci yayi. Don haka a madadin shi jagoran shirin, Malam Shehu Usman Abubakar, ni Abubakar Muhammad Rariya da na gabatar nake cewa masu kallo da sauraro, mu haɗu a shiri na gaba in Allah ya samu na cikin rayuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
All across ocean and land.